Don haka nake kira, ni na tabbatar cewa mutanenmu a kwantar da hankali, za mu kai ƙara kan wannan zaɓe na ƙarya da aka ce wai an ci na Bagwai Shanono. Kuma an mutum ya zo dubi, in ban da ma rashin abu, ai da mu mazaɓan nan ba tasu ba ce. Kuma abin da Sanata Barau yi a Bagwai da Shanono, wallahi, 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 gwamnatin nan ba taɓa ba.
Nagari na kuwa.
Yan uwana Kanawa, Muhammadawa, abinda zan fara cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Domin Kwankwasiya da gwamnatin Kwankwasiya a Kano annoba ce, annobar da Allah ne san sanda za ta yanke. Dalilai na farko, sanda mai girma sanata ya fara zama gwamna, shine kaɗai wanda ya fara sa aka yi gangi a gidan gwamnati. Duk ɗan iska ba wani ba a kira ba, shi kansa ya fito ina ihu irin na 'yan tauri, wanda ba a san shugabanci, musamman shugabanci irin na Kano, shugabanci irin na musulunci irin wannan. Na biyu, sanda aka yi zaɓe na local government a lokacin gwamnatin Sardaunan Kano Malam Ibrahim Shekarau, mai girma sanata shi ya zuga mutane aka je aka ƙona wa'insu local government, wai dan a wajensa ba a yi musu daidai ba. Na uku, zaɓen nan da aka yi na cika gurbi a wurare guda biyu, Bagwai Shanono, Tigari da Tsanyawa, kowa ya ga rashin mutuncin da aka yi, domin adadin waɗanda suka je daga wurare local government 44 nan sun fi waɗanda za su kaɗa zaɓen nan, kuma dukkaninsu sun je da makamai. Makaman nan ba a ɓoye ba, a zahirin suka je, sabida ƙarfinsu da yawansu har sun fi 'yan sanda ƙarfi a lokacin, don ba a da ikon da za a harbi, da ikon da za a harbi na tabbata Allah ne ya san adadin waɗanda za su mutu. Kuma kowa a gaban kowa, zaɓen na an kori duk wani jami'in tsaro, duk wani jami'i na INEC an kore shi, sun dangwala abin da ake yi. Kuma inda ake siyan abubuwa a kasuwa ka taya, haka aka ringa zuwa a kuɗi bainal mala'i. Kuma waɗanda suka ringa yin waɗannan su ne jami'an gwamnati da kuma shugabanni na local government. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na huɗu, in mutum ya zo ya dubi aƙida da mun ta Kwankwasiya, kullum address ɗin da yake mutane, ya ku matasa, ya ku matasa, wanda Allah da kansa wanda shi Kwankwaso shi ya yi ne kowa. In ina addressing mutane, ayyuhan nas ke cewa, amma shi ina addressing ɗin matasa domin ya su ne hankali bai cika a wajensu ba, zai zuga su su je su yi ta'adda, su yi duk abin da za su yi, shi kuma su biya masa buƙata. Wannan ba abu ne da kowa yake kokonto a kai ba, an yi ba ɗaya ba, ba biyu ba. Kuma a ranar makamai da aka ringa fitowa da su ƙuruƙuru, ko kasuwar shanu kaje ba za ka tadda shanu irin wannan kamar Ɗanbatta da Wudil, su ne ake da shanu. To makaman da aka fito da su a nan, kuma abin sha'awa, yanzu wannan ma aka faɗa mana officially an kama mutum 330, duk wa'annan 'yan Kwankwasiya ne. Kuma abin sha'awa, abin mamaki, da speaker wai su je har aina har ƙarfe 4 na dare suna ƙoƙarin duk rigimar da za a yi a ba su zaɓe. Bayan wancan tsokwata, to mai girma gwamna, a nan ne roƙon da nake maka, kai ɗan mutunci ne, wallahi mutane suna ganin ka da girma, kamata ya ka dubi Allah, waɗannan abubuwa ka fita daga cikinsu. Kwankwasiyan nan Allah ne kaka, ba a sani muka ci zaɓe ba, amma mun yadda yau kai ne gwamna, domin kotu ta baka, kotu ce ƙarshe da kowa. Sannan kamar yadda nake faɗa maka, abubuwan nan lalacewa su sun kai lalacewa. A zo a ci mutane sun bar gidajensu, kowace local government sai da aka sa ta ɗauko ɗan iska daga wajen cikin garinta, kuma outside Kano ma har Nijar an shiga an ɗebo 'yan iska. Wanda in ka zo ka dubi mutanenmu baki ɗaya, saboda an ce za a kwatanta gaskiya, za a yi adalci, babu ɗan APC a wajen. Agent ɗin wallahi su aka yi daga wajen, suka ci karensu ba babbaka.
To Allah ya ce inna rabbaka labil mirsadi. Kuma mutane ba na mamakin wayannan abubuwa. In ka zo ka duba abin da Allah ya nuna mana, duk abin da ya same mu, Allah ya ce fa bima kasabat aydikum, mu muka janyo. Allah kuma ya ce inna Allah la yughayyiru ba mi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Mu muka ɗauko wannan annoba. Kuma duk wanda ga ya zaɓi Kwankwasiya, wallahi hasidin iza hasada ne, ko wanda bai san abin da yake ba, ko ina jin haushin waɗansu, ko ina ganin arziki ya zo masa. Domin mai girma gwamna sanda zai duk barnar da yake yi a cikin dare, ko Allah zai halaka mutane cikin dare ke mutanen abin ya aka yi da su. To ban san inda aka samu wayannan abubuwa ba. Don haka nake kira, ni na tabbatar cewa mutanenmu a kwantar da hankali, za mu kai ƙara kan wannan zaɓe na ƙarya da aka ce wai an ci na Bagwai Shanono. Kuma an mutum ya zo dubi, in ban da ma rashin abu, ai da mu mazaɓan nan ba tasu ba ce. Kuma abin da Sanata Barau i a Bagwai da Shanono, wallahi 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 gwamnatin nan ba taɓa ba. Kwale-kwale ma ya kawo musu na inji na abu wanda da duk kwana 7, kwana 10 an daɗe a wata ɗaya sai ka ji an yi asarar rayuka. Amma sabida tausayi da jin kai irin na sanata ai sa abu yanzu gashi ne tun da aka kawo shekara ɗaya babu wani haɗari. To mu bar wannan magana, mu sake dawowa maganar harkar ƙwallon ƙafa. Ƙwallon ƙafan nan, yaran Barau na ke cewa Barau Academy ko Barau wane ne, sun yi abin da ba a taɓa samu a Kano ba. Sun qualifying, sun zama kunnen su ɗaya da Kano Pillars, abin da ba a taɓa samu arewa kan cewa club biyu su qualifying Premier. To ina kira dan Allah, dan Allah mu san kanmu tabbata a Kano ba.
Siyasa a Kano ta zama abin da yake da akwai na abin da ya shafi mu'amala tsakanin zamantakewa da juna. Menene mafita zai kasance a tsakanin ku biyu da jam'iyyar da kuke mulki da kuma jam'iyyar adawa?
Na farko a koma ga Allah. Mutum kan kuma yi amal misqala zarratin khairan yara wa man ya'mal misqala zarratin sharran yara. Na biyu, i zamanto mun tsarkake abin da muke so, kada abin da Allah ke tasu buhun jami'an wa qulubuhum shatta. Ya kamata duk abin da zamu akwai sincerity, akwai amana, akwai mutunci. Ai Kwankwason nan tare muke da shi komai ko kuma Kano ne yake takama da ita. Abba injiniya ɗin mutumin Kano da Kano yake takama. Saboda haka in duk ka rusa Kano, in ka rusa Kano, to ina za ka je? Saboda haka ina kiran ku, musamman kai gwamna, kai yau Allah ya ba Kano, to ka gode wa Allah. Gode wa Allah ba ka ce alhamdulillah ba, kai aikin da Allah ya zo ya ce. A ƙarshe, kamar inda ka faɗa, ana fata Allah ya dawo da hankalinmu baki ɗaya, mu yadda kan cewa duniyan nan ba ita ce gidan zama ba, za mu koma ga Allah. Allah ce inna rabbaka labil mirsadi. Tashi ɗaya yanzu yau bai fi wata ɗaya ba ko kwana 40 shugaban ƙasar Buhari ya mutu. Ba a yi wata 2 ba Amin Ɗantata ya mutu. Ba a yi wata 4 ba Galadiman Kano ya mutu. Ko wannan na faɗi na gida ne. To inda duk wa'ancan suka tafi, mu fa za mu tafi. Allah ka sa mu gama da duniyar nan lafiya. Allah sa ƙarshen mu kyau, Allah ka sa ba mu ta kyau. Wayannan abubuwan da na faɗa idan sun ɓata wani to ya haƙura, amma ba na faɗa don in ci mutuncin wani ba ne, sai dan faɗa gaskiya. Kuma Allah ya ce wa ma ba'dal haqq illa dalal. Da ka bayan duk wani ba gaskiya ba ta zai Allah ka.